Iyayen ɗaliban nan 'yan mata da aka sace na garin Chibok a makon jiya sun shaida wa gwamnan jihar Borno Honorable Kashi Shatima cewa adadin 'ya'yan nasu da aka sace 234 ne, sannan 39 suka samu kuɓuta, sabanin rahotanni da ke fitowa daga hukumomin makarantar na cewa adadin ɗaliban 129 ne. Waɗannan iyaye dai sun shaida wa gwamnan Kashi Shatiman ne lokacin da ya ziyarci garin na Chibok na ganewa idanunsa irin barnar da aka yi a makarantar da kuma jajantawa iyayen waɗannan ɗalibai. Gwamnan ya dai soma ne da nuna juyayinsa ga iyayen waɗannan yara da kuma yi masu alƙawarin ci gaba da neman inda waɗannan yara suke da maida su wajen iyayensu, lokacin da yake wa iyayen waɗannan yara jawabi da kuma ke sharan kwalla da ke zubowa a idanunsa.
Abin da ya same mu nan ya shafi duk mutumin ƙasar nan, ya shafi duk mutumin duniya. Yara ne ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, sun zo neman ilimi, sirarrun yara su zo su dibe su. Jami'an tsaro suna gwargwadon ƙarfin su, a yanzu haka ma suna gwagwarmayan kyato 'ya'yanmu, amma bai cancanta in ba da bayani fiye da haka ba. But insha Allah, insha Allah, insha Allah za a samu yaran nan a cikin koshin lafiya. Dole mu ba ku haƙuri, wannan masifa ce ta faɗo a kanmu, kuma in Allah ya yarda Allah zai ceto mu.
Shi ma dan majalisa mai wakiltar mazaɓar kudancin Borno, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya yi wa iyayen yaran jawabi cikin jimami da tausayawa kamar haka.
Jami'an tsaro ba hannunsa suke ba. Ni a zaman sanata, in ma gwamna bai kai ga haka ba, kun san matsayina. Dalilin da muka zo nan shine don ku sani muna tare da ku. Abin da ya same ku ya same mu. Me ya shugaba idan jama'arsa suna cikin kunci? Babu amfani. Menene shugaba idan kai kana da lafiya, wanda kake shugabanci ba sa da zaman lafiya? Allah ya jarabce mu da wannan shugabanci a lokacin da mu din ma ba abin da za mu yi, sai dai mu yi jagora mu koma ga Allah, mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙin wannan abu.
Sai dai wasu daga cikin iyayen waɗannan yaran sun bayyana wani abin al'ajabi ne da suka ce sun gani lokacin da suka fantsama daji wajen neman 'ya'yan nasu.
Yadda mun da muna nan mu iyayen yara, tun ranar Litinin ba mu ga inda aka shiga da 'ya'yanmu ba. Sai muka ɗauka mashin ƙwaya 150, 3 in 1, muka shiga cikin jeji na, muka je muka tara da gidaje. Gidaje nan kuma kwata-kwata gida guda biyu. Mun tara da mutum ya mata da mata sun kai kusan sama da 10. Muna tafiya, muna tafiya, mun tafiya kilomita 25 ba mu ga rana ba. Sai muka je muka samu wani gadan da aka yi da itace, sai muka shiga ƙarƙashin gadan. Muna tafiya, muna tafiya, aka yi mana ruwa, wawan ruwa, jeji nan ba a gani. Wayansu masu na sun lalace domin ya kai shekara 4 mashin bai tafiya area nan. So yanzu haka wai sun zo nan, yaya kun san labari? Sai ce ƙwarai, kamar misalin ƙarfe 9 'ya'yanku sun zo sun tsaya nan, ya kai gud minti 15.
Hanyar Damboa shine suka je da mu, shine suka gaya mana mu hau moto mu.
Yayin abun ya faru ƙarfe nawa ne?
11 ne.
Karfe nawa?
11.
Ina sai sunan
Amina. Mai gidan gwamna, mun gode maka, kada ka yi gajiya. Lokacin da wani abu ya faru ba a bi sawu ba ne, kamar yadda wannan ya fada, iya yi ne muka fita. Ka sake kawo mana jami'ar tsaro su bi sawu yaran mu nan a same su.
Wasu iyayen yara ɗalibai 'yan mata da aka sace a makarantar kwana na garin Chibok kenan ke bayyana halin da suka shiga sakamakon sace masu 'ya'yan nasu, da kuma ke ci gaba da kiran gwamnati da su taimaka wajen nemo 'ya'yan nasu. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.